Salamu alaikum. 'Yan bindiga a jamhuriyar Nijar sun kashe sojoji 20 a wani hari da suka kai wa sansanin soji da ke arewacin wannan ƙasa. Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya nufa birnin Addis Ababa da ke ƙasar Ethiopia domin tattaunawa da jami'an yankin da kuma halartar bikin cikar ƙungiyar tarayyar Afirka shekaru 50.
We have a close association, close working partnership.
Tun bayan da Sudan ta Kudu ta mallake filayen ɗanyen mai daga hannunta, ƙasar Sudan ta mayar da hankali akan bunƙasa masana'antun sukarinta. A ƙasar Masar kuwa an fara aikin haɗa na'ura hannu da ƙasar ta ƙirƙira da kanta. A Uganda, masu rajin 'yancin namun daji na fargabar cewa fataucin damisa zai ƙarar da ita daga duniya baki ɗaya. Salamu alaikum.